Aiko cewa dangane da wannan karatu da aka karanta, ittaqud duniya wattaqun nisa, kuma daga cikin fitinar mata akwai al-ikhtilat, cakuduwa tsakanin maza da mata. Yace to malam, yanzu ba laifi ɗalibai waɗanda suke sun kai matakin seniors secondary school a makaranta a rinka haɗa namiji da mace a kujera guda ɗaya, a benci ɗaya, don su rinka yin karatu? Ya ce amma da umarnin ɗaya daga cikin malaman makarantar. Allah saka da alkhairi. Ita shi tunani na haɗa namiji da mace a wajen karatu ko wajen taro ko wajen wani abu tunani ne na Turawa. Mu kuma mu musulmi ne, muna da addini. Su a wajensu ba wani abu ba ne, ba laifi ba ne, kuma suna ga is common su a wajensu, tunda su ba su da addini kuma ba su respecting dokar Allah. Kaga bai kamata kai da kake da addini, kake da shari'a, kuma kai koyi da su, kuma akan abin da kana da choice, ba fa tilasta maka akai ba. Kawai an ga suna yi, su a ɗabi'ar su, zamantakewar su da waye-waye ɗinsu, sauransu. Yanzu ko shekaran jiya an kawo min fatawan wani mutum, shi musulunta yayi, amma wai da kafin ya musulunta wai a ɗakin yayansa yana da mata, babban mutum fa, shi ma balagagge, da shi da matar da yayan a ɗaki ɗaya suke kwana, da shi da matar yayansa, shi balagagge, ita balagaggiya, matar aure, kuma duk a ɗaki ɗaya, saboda tsabar arnanci. Yanzu musulmi sai koyi da wannan? A'a. Tayyib. Mu mai shari'a ta ce mana, annabi ya koyar da mu tun farkon alfijiri cewa yaranku, ‘ya'yanku mata da maza, in suka girma daga shekara 7, 8, 9, 10, annabi har cewa ya farriqu bainahum fil madaji, hatta a shimfiɗar kwanciya. Kaga yaro uwa ɗaya uba ɗaya fa, kaga ba aure tsakaninsu, ba sha'awa tsakaninsu, amma aka ce hatta shimfiɗa, ɗakin kwana da shimfiɗa, ku raba tsakaninsu a shimfiɗa. Malamai suka ce hatta ɗakin kwanan ma ya kamata a raba shi, ɗakin maza daban, ɗakin mata daban. In bai zai yiwu ba suna ɗaki ɗaya, to lallai shimfiɗar maza daban yara, shimfiɗar mata daban. Wai dan me? Dan saboda wattaqu fitnatan nisa, ku ji tsoron fitinar mata. Wai dan saboda me? Dan a nuna wa ɗa namiji tarbiyyar nesantar cakuɗuwa da shi da mace tun yana yaro ƙarami. Yanzu a nan mun yake so gane, yanzu ɗan da yake shekara 10 akwai littafi a kansa? Ba littafi, ba shari'a, ba doka a kansa, amma annabi ya fara training ɗinsa tun yana ƙarami cewa ga abin da aka ce. Muna da principles ɗinmu, muna da addininmu, muna da dokokinmu na shari'a da muka taso a kai iyaye da kakanni da addini. Wancan ya je addininsa, mu ma mu je mu addininmu. Da haka hatta a makarantunmu da kake gani ana haɗa tsakanin yara maza da mata a benci ɗaya, kuskure ne. Wai a haɗa su wuri guda su saba da juna, a'a, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kyanta a makaranta ajin maza daban, ajin mata daban. In bai yiwu ba, to in suna aji ɗaya, to nan ɓangaren maza, nan ɓangaren mata. Wannan shine Islam, wannan shine shari'a. Kuma har jami'a inda hali a ware ɓangaren maza, a ware ɓangaren mata. In mace ta fara zama a nan, to kan namiji ya zauna a ƙaunar benci. Kuma alhamdulillah jami'a lakcarori suna da yanci, ba wani wanda ya isa maka magana akan setting ɗin ɗaliban yadda ka ga dama. In ka dama ka yi musu lecture a tsaye, in ka dama ka ce kowa ya zauna akan takalminsa, ka ce karatun a haka zai shiga, kuma dole shi haka. Duk yadda ka yi ka dama ka sa wasu a gaba, ka sa wasu a baya, ya danganta kawai ga kowane malami da irin tsarinsa. Wani bai damu da irin waɗannan abubuwan ba, wani kuma bai yadda a lakcansa a yi abin da ya saba addininsa da yaddarsa ba, tunda in ka makara zai iya korar ka, zai iya barin ka. To wannan ma zai iya gyara ma gurin zama. To ballantana makarantun sakandare ko firamare, kyanta a raba su, na mata daban, na maza daban. In ba a raba su ba, ajin maza daban, ajin mata daban. In bai yi ba aka haɗe su, to lalle kujerun maza daban, kujerun mata daban. Amma haɗa namiji da mace a kujera ɗaya, wannan maguzanci ne, ba addini ba. Da haka ya kamata mu ƙoƙari kuma mu kiyaye. Kuma wal insan sawfa yus'al, duk principal ɗin da ya haka ko duk malamin da ya haka, sai fa Allah ya tambaye shi, dan ya saba shari'a, ikhtilaf ne. Ballantana mafi muni balagaggu, balagaggu a haɗe su, a cakuɗe su wuri guda. Na gaya muku tsarin zamani daban, Mu kuma tsarin addini da shari'a daban. Ga inda shari'a ta ce mai na'am, akwai inda ba yanda za ka yi dan ba kai kake ba da doka ba, wannan Allah ba zai kama ka ba, kai a son ka kar a yi, amma kuma tsarin wurin haka suke yi. To kaga wataƙila baka isa ka hana ba, kenan za ka je ka yi wannan abun ba tare da kana so ba, kai kawai ma'aikaci ne. Kaga wannan ka zama salim, ka zama kubutacce. Akwai kuma inda tsarin kana iya gyarawa in kana so. To kaga nan kuma tunda kana da ikon ka gyara, in baka gyara ba kuma kaga Allah zai tambaye ka. Waɗanda suke gina makarantu a cikin ku ko suke koyarwa a makarantu a cikin ku, idan suna da dama su yi ƙoƙari su ɗabbaka tsarin musulunci, da haka ne za a samu gyara. Kuma wai abin da zai baka mamaki, wai mutum an yi magana ya ce wai ya za a yi ƙoƙarin a yi islamizing abubuwa. A to christianizing abubuwa kuma guda nawa ake yi? Yanzu bari buga muku misali kan tsarin makarantunmu. A ina ne aka ce a Ministry of Education ko ta ilimi cewa yarinya ba za ta iya gane karatu ba sai ta cire ɗan kwali? Akwai alaƙar shigan karatu da fahimtar karatu da cire ɗan kwali? To shi wannan musulunci ne ko kuma kafirci ne? Makarantu nawa ake zuwa yara in za su shiga a seizing ɗan kwalinsu? Me alaƙar dan ta lulluɓe kanta ta saurari karatu da kuma sai ta buɗe kanta saurari karatu? Wannan bin addinin wasu ne, bin ra'ayin wasu ne. Kamar yadda idan mutum ya zauna ba wando ba riga tsirara zai gane karatu ko? To haka kuma in mutum ya lulluɓe kansa kirif haka ya ga dama, to bai kamata a hana shi. To amma abin tausayi sai a ce wai ba za a yi abu kaza ba saboda ai musulunci ne. A to wancan da ake shi kuma menene, ba kafirci ba ne? Da yawa abubuwa ana yi, ko a sa yarinya balagaggiya ta saka skirt iya gwiwa. To shi kuma wannan me alaƙarsa da karatu? Shi kuma me alaƙa? Kamar yadda muka sha faɗa wa hukuma, muna cewa yanzu kamar ko tsarin NYSC da ake, alhamdulillah ana samun gyara. Zuwa da ake ana sa matan mutane suna fareti, saboda yarinya ta gama digiri a zo a sa ta fareti, wani soja ya sa suna fareti layi da maza da mata suna fareti balagaggiya. Ya kamata a relieving ɗinmu daga wannan. Mu musulmi ne, muna sallah, kuma dole sai ta saka gajeren wando ko sai ta saka in za a fita fareti ko za a sa farin wando da waye sai ta saka? Mu musulmi ne, ba wani alaka. Dokar ba sai a gyara ta ba? Ya taɓa addinin mu, ko mu yan ƙasa ne, muna da yanci, muna da right. To rashin wayewar su shugabannin namu da jagororin shine sai ga mutum shugaba amma bagidaje wani lokacin. Gashi abin da yana da daman da zai iya gyarawa sai gyara. Dole sai ta cire dan kwali? Ta saka hijabinta ta ɗora hular, ba shikenan ba? Ga hijabi ga hular ta same a ciki. Sai ta shiga ta yi fareti, ƙafarta tana kaɗawa tana abin nan da ita da namiji dole? Ba mata sojoji? Akwai, a haɗa su da mata sojoji su koya musu mana. Amma me yasa? Saboda an rena addinin ku kuma ba ku da kishin da za ku fito ku yi fighting for your right. Shi yasa. Yanzu kwanan nan fa, wallahi malam, ƙasar nan Allah ya sauke. Yanzu kwanan nan fa malam, kiristocin ƙasar nan kawai suka shiga Twitter. Twitter ake cewa ko? An ce an canza mata suna ko? Me? X. X. Twitter a da, X a yanzu. Haka kurin, ku tsaya ku lura, ku samari ne matasa, don ku gane makirci. Haka kurin suka haɗa baki suka yi ta yaɗa hotuna na violence, ana ta kashe. Sai su ɗauko hoton inda aka kashe musulmi, sai sa an kashe kirista a gari kaza, an kashe kirista a wuri kaza, inda aka zubar da jini, aka kashe musulmi, aka ƙone gidajensu, aka yi kaza, aka yi kaza, inda aka yi ta'addanci, inda 'yan bandit suka kakkashe mutane, suka yi kaza, wanda duk wanda aka kashe duk musulmi ne. Wallahi malam, suka yi ta yaɗa, suka yi ta yaɗa, suka yi ta yaɗa. Duk mu samarin mu matasa ba su kula ba, sai kaɗan daga cikin sai wasu suke cewa, suke yaɗa, suna cewa wai me ya samu kiristocin ƙasar nan ne suke ta yaɗa waɗannan abubuwan? Ashe sun shirya wani abu ne. Kaf sai gashi majalisu guda biyu na America sun yi zama cewa a Najeriya, arewacin Najeriya, 12 state, Sharia state of Nigeria, ana kashe kiristoci, an hana su addininsu, kuma ana so a musu ƙaran dangi. Malam, sai su ɗaiɗaibo tsofan hotuna da aka kashe musulmi duk sun yaɗa. Su kuma abin da aka yi musu kenan, kuma suka haɗa da rubutu suka yi supporting cewa ga abin da ake musu. Kawai sai majalisun suka ce za su kafa dokoki masu tsanani da takunkumi akan gwamnatocin jihohin guda 12 da kuma ainihin wato shugabannin gurin gaba ɗaya da jihohin gabaki ɗaya, saboda an hana Wato Kiristoci sakewa ana kashe su, musamman suka ce jihohin da suke ganin cewa zagin Ƙur'ani laifi ne, suke ganin cewa zagin Annabi Muhammadu laifi ne, suna ganin cewa zagin Musulunci laifi ne, waɗannan jihohin da suke da wannan tunanin, ka ji ba kenan, kuskure ne mu ga cewa zagin addini laifi ne, kuskure ne mu ga cewa zagin Annabi laifi ne, kuskure ne mu ga cewa zagin Ƙur'ani laifi ne ko na makamancin Musulunci. Ka duba fa. Da haka saboda wannan aka ce za a ɗana mana mai takunkumi. Shine aka samu ɗaya daga cikin sanatoci, shine mai girma Kawu Sumaila, da shi da wasu sanatoci mutum 20. Alhamdulillah, God so kind, har da wasu ma daga cikin Kiristoci masu hankali suka karyata wannan abu, suka ce ba haka bane. Ku samarin mu matasa Musulmi, where are you? I'm asking you, where are you? Kuna ina? What are you doing? Ba ku iya yaƙi da propaganda ba. An yaɗa ƙarya, ba za ku iya karewa ba. Kullum da on social media, ko kuma social media ku zagin manya, ku zagi wancan ɗan siyasa, ku zagi wancan malami, ku ce wane ya iya, wane bai iya ba. Ga waɗancan kuma suna muku kisan mummuke, sun muku illar da za ta shafe ku daga nan har duniya ta tashi, har 'ya'yanku da kakanninku tattaba kunne. In aka sa muku takunkumin tsaro a cikin jihohin nan naku kuma 12 state of Arewa, waye suka yi? Matasan su ne suka yi. Ku kuna ina? An mai da ku 'yan jagaliyar siyasa, ba ku da aiki sai zagi a siyasa kawai. Su sa ku yi zage-zage a siyasa, kuma ba za su bi muku komai ba. Ku gina ƙasar ku da propaganda ko ku gina ƙasar ku da gaskiyar abu? Sai gashi an yi bincike a Najeriya, arewacin Najeriya, wurare guda 10 wanda a gwamnatance sojoji fa a kuskurance, guri 10 a kuskurance aka yi ta jefa musu bam, kuma duk Musulmi ne aka yi ta kashe su. Wai sai a ce wai kuskure ne. Mu wannan me yasa ba kai America aka ce ga abin da aka mana ba? Wasu sun dawo daga maulidi an sake musu bam, wasu na taron maulidi an je wai an ɗauka yan ta'adda ne, an sake musu bam, wasu na kaza, wasu sun tafi daga Jos za su tafi kaza, sun bi hanyar Jos an halaka su. Wuri ya fi 50 wanda gaba ɗaya Musulmi aka yi ta ƙona gidajensu da ainihin dukiyoyinsu, aka kakkashe su, aka musu kisan ƙarar dangi. A gari kaza an kashe mutum 200, a gari kaza an kashe mutum 150, daji kaza an kashe mutum 750, dajin kaza, state kaza an duk muna da wannan, duk mu ake kashewa gaba ɗaya. Abun mamaki, mu ne ake kashewa gaba ɗaya, mu ake kashewa gaba ɗaya, amma mu aka kai ƙara kuma za a kafa mana takunkumi. To kaga anan ya kamata ya zama mun samu 'yan siyasa wayayyu wanda turancinsu zai musu amfani a majalisa. Duk abin da aka shirya, ko a taɓa addininka ko a taɓa ɓangarenka, ka tashi kai turanci ka ƙaryata abun, a ɗauka a duniya faɗa, me zai same ka? Ba abin da zai same ka. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimta, mu gane. Mu fa muna da addininmu, muna da al'adarmu, muna da tarbiyyar, kuma ba yanda za a yi da mu, mu 'yan ƙasa ne, ba jefo mu aka yi ba, ƙasar mu ce, muna da dama. Kuma abin da ba ma so dole mu yi bayani. Ai gwamnatin kenan, abin da ba ma so a ƙauracen mana da shi, abin da muke so a kawo mana shi. Ina fatan kuna fahimta. Da haka samari, ku waye, ku zama wayayyu. Yanzu an waye, an yi ilimi, an yi karatu. Kar ku rinka tafiya cikin duhu, ba ku san me ake ba. Kuma lalle ƙasar nan ya kamata ku sani cewa wallahi tana kan gabarar da dole in samarinta matasa ba su farka suka gane cewa sai sun tsaya sun mata gata ba, akwai damuwa. Kun san me abin tausayi? Ku samarin nan ku ne abin tausayi. Ku ne kuke da shekara 50 nan gaba za ku yi ta, ku kuke da 70 nan gaba za ku yi ta. In kuka bari aka lalata ƙasar, aka kashe ta, ko aka lalata da yaƙi da zubar da jini, ko aka kawo yaƙin a wannan ƙabilanci ko na addini ko rikicin siyasa ko faɗan kaza, waye zai sha wahala? Ku ne za ku gudun hijira ku bar ƙasar. Ina za ka tafi? Togo, Chadi, Ghana, Kamaru, Nijar, ina za ka tafi? Ina za ka tafi? Tafi Najeriya. To suna ta ƙoƙarin ya za su baza ƙasar. Sun bi ta can ba su ci nasara ba, sun bi ta can ba su ci nasara ba, sai su ta huro wuta. Ku lura fa, su ta huro wuta, sai ku ruɗe, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza, kaman ƙasar za ta tashi, kaman garin zai tashi. Sun bi jihohi sun lalata wasu, ba su samu lalata wasu ba, suna ta bin hanyoyin da za su iya rikitar da ita. Kamar yanzu irin jihar Kano, ba inda aka sa gaba irin Kano. An taɓo ta can, abin bai yi ba, an biyo ta can, abin bai yi ba, an biyo ta can, an ɗan ci kaza, an biyo nan ba a yi ba, an biyo ta ɓangaren addini kuma. A zo a haɗa Musulmi faɗa.
Da kanku kuna cewa za ku kashe wane da wane. Mai sallah yana cewa zai kashe mai sallah. Mai sallah ya fito yana dura ashir, yana zagin dan uwansa mai sallah. Suna can kuma suna muku tafi, suna dariya. Ɗazu ɗin nan wallahi na ga wani fasto, na gan shi ya ɗauki wani hoton wani yana bayani, yana bala'i, yana dariya, shi kuma ya sa yana yana murna. Ga musulmi yana faɗa da ɗan uwansa musulmi. Setting ne, shirya muku akai, amma ba ku waye ba, ba ku gane ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyayen mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.